'Yar gata ce. Babi na 69. Bismillahirrahmanirrahim. Tun da Baba yake raye ban taɓa faranta mai ba, banda asara da banzan kallo da ciwon zuciya ba abin da na jawo mishi. Adda Maryam, na san na kasance wata irin 'ya. Gani nake yi duk abin da na yi daidai ne. In har abin da Baba ya buƙata kenan kafin ya tafi ya bar mu, to ni na yafe masa har abada. Hugging nata Maryam ta yi inda suka ci gaba da kuka sosai. Tsantsar yunwa ko tsayuwar minti ɗaya Zainab ta kasa. Wai a haka ma don da taimakon drip da aka bata. Ba yacce Mrs. Muktar ba ta yi da ita ba ta ci abinci ta ci. Da ƙyar suka samu ta sha baƙin tea sai kuka take. Nan suka kai ta gida gun babanta. Ta gama kurɓa tea suka ɗau hanyar gida. Dam gidan nasu yake cike da mutane. Da ƙyar suka samu gu suka yi parking. Da ƙyar Zainab ke tafiya, a haka ne har suka ƙarasa ciki suka ci gaba da aikin kuka. Ƙarfe 11:40 su Yasmin suka iso, a yayin da su Ibrahim suka iso wajen 12:50. Kuka dai ba babba ba yaro. Tabbas iyalan Alhaji Ismail Yusuf sun ji wannan mutuwa sosai, sabida tun da suka taso wani na kusa da su bai taɓa mutuwa ba sai akan mahaifinsu, wanda suke matuƙar son sa fiye da yacce suke son kawunansu. Allah ya ji ƙan Baba ya kai rahama kabarinsa. Amin summa amin. Ƙarfe 1:20 aka zo fita da gawar Baba wanda yake ajiye a kan makara a ɗakinsa, inda aka fito da shi tsakar gida aka ajiye don ba wa iyalansa damar yi mai kallo da kuma addu'a na ƙarshe. Hajiya Mama mahaifiyarsa ce ta soma fitowa da taimakon ƙannen Baba aka kai ta gaban gawar ɗanta. Banda kuka ba abin da take yi. Da ƙyar ta iya ta yaye likkafanin izuwa wuyansa, sannan a sannu a sannu ta aza hannunta kan fuskarsa tana shafawa. Allah ya ji ƙanka ɗana, har a kullum ina alfahari da kai. Ban taɓa nadamar haifanka ba. Na yafe maka dukkanin abubuwan da ka yi min na ɓoye da na bayyane, ko da gangan ko da rashinsa. Allah ya yi maka rahama, ya dubi kalar alkhairan da ka yi min a rayuwa ya saka maka da mafificinsu, ya ɗaukaka darajarka a cikin shiryayyun bayinsa, kuma ya maye maka bayanka a cikin waɗanda ka bari, ya sa mutuwa hutu ce a gare ka, amin. Addu'ar da ake yi wa mamaci ta biyo sa da shi, wanda duk gun suka amsa da amin. Mama ita ce ta biyu, ita ma gwiwa ba ƙarfi ta ƙarasa gun da gawar ke shimfiɗe. Kuka take sosai, ita ma ta yaye fuskar nasa, nan fa sabon kuka ya sake fin ƙarfinta. Addu'o'i sosai ta yi ta yi wa Baba akan wanda ta yi mai ɗazu. Bayan da ta gama yi mai addu'a ta haɗa musu hannunsu sai kuma kuka. Ta tashi daga gun ma ta kasa, sai da su Maryam ne suka ɗaga ta. Ibrahim ma kuka yake sosai ya ƙaraso gaban gawar tare da yaye likkafanin. Kuka yake sosai, wane ɗan yaro. Daga ƙarshe ya mai addu'a shi ma sannan ya tashi ya koma. Sai Maryam ita ma sai kuka. Duk according to shekarunsu suka riƙa fitowa suna kuka sosai suna yi wa mahaifinsu addu'a. Kasancewar Zainab ce auta, ita aka buƙata last ta tako zuwa gaban gawar ma ta kasa. Yasmin ce ta kawo ta. Zubewa ta yi a wajen sai kuka, ta ma kasa taɓa gawar balle ta yi mar addu'a. Hannunta ɓari yake sosai, ta ɗaga da ƙyar ta iya ta yaye likkafanin. Nan fa ta sa wani irin kuka mai tsuma zuciya. Hugging nasa ta yi sosai. "Baba, ba zan iya rayuwa babu kai ba. Ina buƙatar ka dawo, na san baka mutu ba, kana ji na. Please ka ce wani abu, ina son in ji da kunnuwana ka yafe min. Ina so in ji ni rungume a jikinka. Please ka dawo, baka mutu ba. Ina so na sanya ka farin ciki. Na san tun da aka haife ni ban taɓa sanya ka farin ciki ba. Baba, don Allah ka dawo. Na yi alƙawarin zan sanya ka farin cikin da za ka yi alfahari da ni. Baba ka dawo." Ta sake sa wani irin kuka. "Maryam, ku je ku ɗago ta," cewar Mama. Ganin kukan Zainab ba na ƙarewa ba ne. Gwiwa ba ƙarfi Maryam ta miƙe ta nufi gun Zainab tare da jan hannunta. "Tashi Zainab, yi haƙuri, Baba ya riga ya yafe miki, mu ma duk ya yafe mana." "Ba gaskiya ba ne, ki sake ni ki bar ni da shi don Allah." "Zainab, ya isa please, za a fita da shi yanzu." Ganin abin ya gagari Maryam, Yasmin ta shiga taimaka mata, sai dai ina, sun kasa ɗago Zainab daga jikin Baba. Don yadda ta matse tsagagam a jikinta kuka take sosai na haƙiƙa tana sambatu. Daga ƙarshe sai da Mama ta sa Ibrahim da ya je ya ɗago Zainab, shi ma sai da ya yi da gaske ya samu ya ɗaga ta. Nan fa ta tada bori ita su bar ta a jikin babanta. Wani abun ma sai da aka zo ɗaukar gawar Baba za a fita da shi. "Baba, don Allah ku dawo min da mahaifina, wallahi bai mutu ba. Kar ku tafi da shi don Allah. Ku dawo min da shi." Idanuwanta da suka canza launi da komai ta ɗago tana kallon Ibrahim da ya riƙe ta gagam. "Ya Ibrahim, na san kana son Baba. Please ka ce a dawo da shi. Ka yi musu magana su dawo mana da shi. Ka yi haƙuri.
Kuka yake yi har a nan ya kasa ce mata komai. Nan ta kewayo da kallonta kan Maryam da ke ta faman kukan ita ma. Adda Maryam, na san kina son Baba sosai. Kar ki bari a tafi da shi. A nan da ta yi maganar har mutanen sun kai ga fita da gawar waje. Wani irin ihu ta kurma wanda tuni Ibrahim ya sake ta, nan ta sa gudu ta kai ga iske su. Wasu maza suka samu suka riƙe ta, nan Umar ya karɓe ta daga hannunsu. Sai bori take tana ihu a dawo mata da babanta. Mama, don Allah kar ki bari su tafar mana da Baba, wallahi bai mutu ba. Da ƙyar Umar ya ja ta tare da zaunar da ita gefen Mama. Ganin tana da niyyar tashi su Yasmin suka danne ta. Sawun gawan su Ibrahim suka bi domin samun sallatar mahaifinsu. Tun da aka fita da gawar Baba, Zainab ta tabbata fa yanzu shi kenan Baba ya riga ya tafi, ko inuwarsa ba za ta sake gani ba balle ta ji muryarsa, ko kuwa dariyarsa. Ya tafi kenan har abada, ba zai dawo ba. Nan ta fita daga hayyacinta gaba ɗaya. Ga ta nan a zahirance a gidan amma hankalinta ba ya nan ko kaɗan. Ta haɗa wani tagumi sai hawaye kawai take zubarwa. Wane lalataccen famfo? Cikin yardar Allah aka sallaci Baba a Gwallaga Central Mosque, inda ya samu mutane sosai suka sallace sa suka kuma raka sa makwancinsa. Ibrahim da Umar aka yi su sa gawar babansu a kabari, amma ina sun kasa, tsantsar tausayi da kuka. Ƙannensa biyu suka sa sa tare da yi mai final addu'a sannan aka bisne sa. Allah ya ji ƙansa ya kyautata ƙarshen namu mu ma amin. Gida sai cika yake ba ko inda mutum zai sa ƙafa. Dangi da kowanne ɓangare gaba ɗaya sun samu zuwa. Sai aikin kuka ake ba babba ba yaro, inda wasu ke hirar mamaci. Da yawa ke cewa Zainab ce silar mutuwar Alhaji Ismail, tunda a sanadinta ne ya soma kamuwa da ciwon zuciyar da har ya jawo mutuwarsa. A inda wasu kuma ke cewa itan ce ma ta kashe sa kawai. Wannan maganganun su suke ta yaɗuwa har a cikin gari. Daga ƙarshe fita Zainab ta yi daga gidan da gudu gaba ɗaya ta nufi gidan Mrs. Mukhtar, don kunnuwanta ba za su iya ci gaba da jiye mata waɗancan munanan kalamu ba na cewa ita ta kashe mahaifinta. Kallon hannunta kawai sai gani take wai ga jinin Baba nan kwance jina-jina a kai. Haƙuri Mrs. Mukhtar ke ta bata. Tun daga wannan lokacin Zainab ba ta sake sanin inda take ba. A washegarin rasuwar ne Adil ya jiyo rasuwar babansu Zainab, wanda ya mugun tausaya mata sosai, har hawaye sai da ya zubar mata. Tuna yacce take jiji da shi kafin su yi aure. Ko da ya ce ta yi abu sai ta ce ita babanta fa, har ma yake neman tsokanar ta da daddy's girl. Gani yake yi shi ya ɓata ta, sabida ya sa ta ta bijire wa mahaifin nata, wanda ya causing masa wannan cutar da ta yi sanadin mutuwarsa. Tsaf shi da Ruky Mama suka shirya suka zo yin ta'aziyya. Hannu biyu-biyu aka karɓe su duk da sanin komai. Bayan ya gaishe da Mama ya mata ta'aziyya ya buƙaci ganin Zainab, inda Mama ke sanar da shi cewa ba ta gida, a haka ma yanzu ba ta da lafiya. Still ya yi tsaye yana son ganin ta, a tunaninsa kawai hana sa ganin Zainab Mama ke son yi. Sai da Mama ta fayyace masa gaskiyar al'amari na cewa ko da Zainab ta gansa yanzu ba gane shi za ta yi ba saboda condition ɗin da take ciki. Ko jiya da Mama ta aika a je a duba mata ita can gidan Mrs. Mukhtar ba ta gane su Maryam ba, sai dai ta yi ta kallon mutum tana kallon hannunta amma ba kalmar ƙala. Wani irin tausayawa Zainab ya sake yi. Fatan lafiya ya yi wa Mama sannan ya ajiye katon na Maltina biyun da ya kawo musu suka koma da Ruky. Ita ma Ruky gaba ɗaya ta tsorata da mutuwar Baba. Tuna fa alhakin Zainab na sharrin da ta yi mata na kanta har yanzu. Dole ta nemi tuba. Al'amin kuwa a sadakar uku ne Mama Babba ke sanar da shi rasuwar Baba. Sosai ya tausaya wa Baba da kuma iyalansa. Ba ma kamar Zainab da har yanzu take da gurbi a zuciyarsa, duk da auren da Mama Babba ke son haɗa sa da wata 'yar uwarsa Murja. Hakan bai sa ya daina son Zainab ba, ya kuma fara son ita Murjan. In fact, her love increases in him every single heartbeat. Auren biyayya kawai zai yi saboda shi har yau bai ga mace ba bayan Zainab, son ta a jininsa yake. Abubuwan da ta yi mai har yanzu yana son ta. A ranar da ya ji rasuwar ba tare da ɓata lokaci ba ya kira Mama ya mata ta'aziyya. Ya so a ce yana gari don ya samu damar zuwa masu ta'aziyya. Layin Zainab ita ma ya buƙata don yi mata ta'aziyyar saboda ya gwada wanda yake gunsa ba ya tafiya. A nan ne Mama ke sanar da shi halin da Zainab ke ciki. Sosai masoyin haƙiƙan ya sake tausayawa Zainab. Abu fa kamar wasa sai gaba yake yi. Zainab sai kamar neman zarewa take yi ne oho, abun kamar hauka. In an ji sautin muryarta to tana kuka ne. Magana ma ta bar yi, ko bayi take ji in ba wai An yi timing nata ba ne an kai ta, sai dai ta yi a jikinta. Cin abinci, sallah, komai nata ya tsaya kat. Abu kamar wasa-wasa har aka yi sadakar bakwai Zainab bata san inda take ba. Ga ta nan ne kawai sai yacce aka yi da ita. Bayan sadakar bakwai ne, lokacin da mutane suka gama watsewa, wanda suka rage bai fi a ƙirga ba, sai a nan ne hankalin Mama da sauran yaranta ya dawo jikinsa. Aka yi wurwuri aka ɗauko Zainab daga gidan Mrs. Muktar aka kai ta asibiti. Bayan dogon nazari da bincike da dakta ya yi, ya nuna musu cewar ba abu ne ba na damuwa, saboda hakan is normal ga duk wanda mutuwa ya taɓa sa sosai. Insha Allah bayan ɗan wani lokaci za ta dawo normal. Wanda kafin nan ya zama dole a kullum ana karanta mata labarai masu daɗi masu sanya nishaɗi, da kuma kai ta wuri mai kyau, sabida ya goge mata wancan memorin da ke a kanta na cewar ita ta kashe mahaifinta. Har izuwa ga wannan lokacin ko da wasa kar a mata furucin da ba shi da daɗi. A haka ne su Ibrahim suka dawo da ita. The next day Ibrahim ko iyalansa har ma da Yasmin suka juya, inda suka ajiye ta a gedi sannan suka zarce Abuja. Mutuwan Baba har a yau kamar sabo yake a memorin su, ba za su taɓa mantawa ba. Sabuwar rayuwa kowa kuma ya soma, ba ma Mama da ta shiga zaman takaba, inda take kuma kula da Zainab. Kwana ma tare suke yanzu, don kuwa har yanzu ba wani abin da aka samu game da yanayin nata. Mama ke yi mata komai. Da yamma wajen ƙarfe 5 kuma bayan Umar ya huta daga ofis sai ya kai ta waje zuwa wajen shaƙatawa su sha iska, inda zai yi ta karanta mata labarai. Ita ma Mama anytime tana ƙoƙarin karanto wa Zainab labarai. An yi hakan na kusan sati 2 da 'yan kwanaki Zainab ta soma magana, wanda da kalaman Baba ta buɗe bakinta. Mama ta ajiye ta akan couch a ɗakinta tana shirya wardrobe nata ta jiyo muryar Zainab. Da gudu ta nufi wurinta tare da riƙo hannayenta, sai dai Zainab ta yi saurin wabce su. "Baba," ta sake nanatawa. "Zainab, Mama ce ba Mama ba, kin ji?" Bayan da ta ƙare wa Mama kallo na kusan mintuna 2 sai kuma ta mayar da kallonta kan hannunta da take ganin jinin Baba ne a kai. "Baba," ta sake furtawa. Hannun nata Mama ta rufe da nata. "Ba Baba a nan, kin ji, hannunki ne wannan. Ke fa wace ce?" "Leave me alone, please, Baba, Baba." "Mama ce Zainab, baki gane ni ba?" "Mama, na san ki ne, ni Baba nake so, ina yake?" Zuciyarta ta ji ya sake karyewa jin wannan kalamu daga bakin 'yarta. Kamar ya Zainab bata gane ta ba? Danne zuciyarta ta yi ta amsa ta. "Baba ya yi tafiya, kin ji," ta yi maganar kuka na neman kubce mata, wanda da ƙyar ta samu ta haɗiye. "Ina ya je? Ki ce mishi ya dawo, shi nake so ba ke ba." "Inda ya tafi ba a dawowa Zainab. Duk wanda ya tafi ya tafi kenan ba dawowa." "Ina son in bi sa ni ma, ki kai ni gun shi." "Idan lokaci ya yi za ki bi sa ke ma, kin ji? In kai ki bayi ki yi alwala ki yi sallah." "Sallah mene ne shi kuma? Ni Baba nake so." Sosai Mama ta sake shan mamaki, me hakan ke nufi? Zainab ta mance da kowa da komai kenan? Umar ta kira ta gwada tambayar Zainab waye shi, inda ta nuna musu bata san shi ba ma at all shi ma.